Wannan asiri ne ga masu neman arziki. In dai ya zamana kullum in rana ta fito da ka fito kai ma neman arziki ka fito. In dai ya zamana kai ko ina ka nufa kawai arziki kake nema ido buɗe. Dan ba a ce ido rufe ba, ido buɗe kana neman arziki ko kina neman arziki. In dai ya zamana a ce kana neman arziki gabas da yamma, kudu da arewa, kullum burin ka ya za a yi kaga ka samu gingima gingiman kuɗaɗe, ka mallaki muhalli, ka mallaki gida, ka mallaki sutura, abin da za ka ci ka sha, ka buɗe katafaren kasuwanci wanda ba wai kai ka zama yaro ba, yara ma za ka ɗiba ka zuba wanda ko za ka yi sati ba ka je ba ana gudanar da kasuwanci, ana hada-hada ba ka da matsala. To wannan asiri ne na fashewa harkoki. Wannan asiri ne wanda in kai shi to harkokinka za su fashe, za su buɗe, za su kwashe-kwashe. Wannan asiri ne wanda in dai ka aikata shi fa to tabbas kowace harka kake yi, wala Allah sana'arka yawo kake yi ko ɗorawa kake a ka kai yawo da ita, ko aiki kake a wani gida ko a kamfani ko a wata ma'aikata ko aikin gwamnati ko ma wanne irin kasuwanci ko a cikin gida kike sana'a, ko wace kala ce, duk abin da kake yi in dai kana ɗan juya wani abu, kana neman wani kuɗi, kana yin wani aiki don ka samu kuɗi, to tabbas wannan asirin zai ma matuƙar amfani. Kuma sai ka aikata shi na tabbata za ka yi mana addu'a kuma ka yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. To muna godiya sosai sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkan mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, mutanen Senegal, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri mai albarka na samun arziki, ko in ce na neman arziki, duk dai kusan ɗaya ne. In sha Allahu neman arziki da samun arziki to duk dai tafiyar ɗaya ce, dukansu Hassan da Hussaini ne. In kai kuke baƙo ne sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai yadda ake yin wannan asiri na neman arziki yanzu yanzu. Neman arziki nan take, madadin a ce kai za ka yi ta neman arziki na tsawon rayuwarka, to sai dai ya zamana arzikin ne zai dinga neman ka na tsawon rayuwarka. Yadda ake yin sa shine ana samun tunkiya babba, lafkekiyar tunkiya lafiyayya, yauwa sai a zo a ɗaure ta, sai a karanta iza waƙa ƙafa 444, iza waƙatil waƙi'a daga farkonta zuwa ƙarshenta ake karanta ta ƙafa 444, sai a kada wannan tunkiya a yanka ta, sai a raba naman ɗari ba ɗaya adadin ayoyin iza waƙan kenan ɗari ba ɗaya adadin sunayen Allah, sai a raba wannan naman ga mutum ɗari ba ɗaya. Yauwa sai a dawo sai a sake karanta wannan iza waƙa ƙafa ɗari ba ɗaya. To in dai aka yi wannan aiki da niyyar wane ko wance za ki iya yi, za ka iya yi kuma za ka iya samun wani wanda ka yarda da shi ka sa yi ma wannan aiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. In dai arziki ne fa to kawai ka zauna zai dinga neman ka duka.
Alamar Subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing, muna godiya.